Yadda za ku haɗa bakery logo kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu haɗa wannan logo ɗin. Simple logo ne, ba wani wahala, saboda haka kowa zai iya insha Allah in dai ka mai da hankali. So yanzu abu na farko da zan yi, bari na goge wannan domin na fara daga farko, sai in danna delete. So yanzu abu na farko da za mu yi shine mu ɗauko wannan mu je import. Kun ga wannan, bayan na danna kan nan, kun ga wannan ko alamar nan gashi nan, sai na je import. Bayan na je import, sai na ɗauko frame ɗin da zan yi amfani da shi. Alamar flower ɗin nan ne ko me zan ce, gashi nan, yauwa. So sai in danna alamar mark ɗin nan. Bayan na danna, sai na ƙara mishi girma ta hanyar amfani da nan wajen. Sai na ƙara mishi, na sa shi a center. Ya zan yi in sa shi a center? Kun haddace, kun san wajen shine relative position ko? Sai na je kan relative position, na danna na saman nan da kuma wannan na ƙasan, shikenan. Sai na danna alamar mark. So don kada ya dinga motsi kawai, sai na je kan layers, sai na yi locking ɗin shi. Kun ga na kulle, yanzu ko na taɓa ba zai taɓa motsi ba saboda na yi locking. So kafin na ci gaba, abu na farko da zan ce muku shine duk abin da zan yi amfani da shi a video zan dinga ajiye muku link ɗin a Telegram group. Kun sa na buɗe Telegram group saboda masu yawan tambayoyi su ce a ina zan yi downloading mockup, a ina zan samu font ɗin da ka yi amfani da shi, a ina zan samu application da ka yi amfani da shi. To duk komai in Allah ya yarda zan dinga ajiyewa a wancan a cikin Telegram group ɗinmu domin ku yi downloading cikin sauƙi kuma ku zo ku gwada. Bayan haka, yanzu abu na gaba da za mu yi shine wannan za mu ɗan gyaggyara shi. Bari na gyara shi, zan canza colour ɗin. Bayan na danna kan shi, sai na je na danna na canza colour. Kun gani? Na sa mishi ya zama black. Colour ɗin ya zama black a maimakon wannan, yauwa. So sai na danna alamar mark ɗin nan, sai na je za ku ga inda aka sa erase color. Ina so saboda abin ya ɗan yi wani, ya ɗan a gefe gefe ya ɗan yi wani kala kala, so ina so na ɗan gyaggyara shi da kyau. Sai na je wannan na kunna shi, sai na je tolerance ɗin nan, na ɗan ja shi kaman na ɗan ja shi. Kun gani, the more ina jan shi, kun ga waɗannan dishi dishin da yake yi ya fiffita ko? So kun gani. So yanzu zan iya barin shi a haka ko 20 ma yayi, ya danganta da yanda ya maka. So sai ka danna alamar mark ɗin nan, mun gama da shi. Abu na gaba shine zan ɗauko shape. Wani zai ce shape kuma, to za ku ga abin da za mu yi da shape ɗin. Kun ga wannan alaman layin nan, shi za mu goge ta hanyar amfani da shape ɗin nan. Yauwa, to zan ɗauko shi. Bayan na ɗauko shi kamar haka yanzu haka, na ɗan rage mishi girma, sai na jawo shi sama haka. Bari na ɗan ƙara rage mishi girma. Yauwa, sai ka sa shi yanda dai muna son mu ɗan goge layukan nan ne kawai. Wannan layin ba ma buƙatan shi. So yanzu bayan na rage mishi girma, sai na danna alamar mark ɗin nan, haka ya yi. So abu na gaba shine sai na ɗauko, na ƙara komawa kan import. A kan daidai wannan dai alaman, sai na je kan import. Bayan na je kan import, sai na koma kan wajen da na yi downloading abubuwa na. Bayan kun sauke su daga Telegram kenan, sai na ɗauko alaman cake ne ko alaman mene, gashi nan dai. Yauwa, sai ku danna alamar mark, sai na rage mishi size kamar haka. Na jawo shi, na ɗan ƙara rage mishi size. Yauwa, kun gani, ba shi da wani wahala. Kun gani, cikin sauƙi. So abu na gaba, sai na ƙara komawa kan import. Duk kada ku manta muna kan nan ne, ba wannan ba. Muna daidai nan. So yanzu sai na ƙara komawa kan import, sai na ƙara zuwa kan download inda na yi abubuwan downloading ɗina, kan gallery ɗin abubuwan da na yi downloading. Sai na je na ɗauko wannan alaman shi kuma, kun gan shi alaman kaman, yauwa, gashi nan dai, ban san alaman menene ba. Ku faɗa mana sunan shi. So yanzu bayan ka ɗauko, sai na jawo shi haka shi ma. Yauwa, na ɗan ƙara girman shi ko na rage, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. So yanzu na gama ɗauko duk abin da zan yi amfani da shi. So yanzu kamar yadda na ce muku, ina so na yanke waɗannan layukan. Abin da zan yi yanzu, sai na yi merging ɗin shi. Kun san merge yanzu ko? Sai na je kan layer ɗin nan, sai na danna wannan alaman gashi nan a ƙasa, sai na danna wannan na ɗaya da na biyu. Zan yi merging da wannan frame ɗin da kuma shi shape ɗin. Dama shi ne nake so na yi na goge. So yanzu sai na danna kan gashi nan wannan alaman, sai na danna OK. To yanzu ya haɗe farin da frame ɗin ya haɗe. Kun gan shi, kun gani ko? Frame ya haɗe. To yanzu me zan yi? Zan je inda aka sa erase color ɗin nan. Kun ga erase color? Sai in danna kan shi. Bayan na danna, sai na danna alaman nan. Kun gani? Kun ga yadda ya fita fes ko?
Ba wani hayaniya. So sai na danna alamar mark ɗin nan. In ka ga akwai ɗan sauran fari-fari, sai ka ɗan rage shi ta hanyar amfani da wannan. Yauwa, to kamar haka yayi, sai na danna alamar good. So bari na ƙara gyara shi, na tabbatar yana relative position, wato yana center kenan. Sai na koma kan relative position ɗina, gashi nan ko, sai na sa shi akan center. Yauwa, kun ga yanzu yana center sosai. Su ma waɗannan duk na sa su akan center. Wato su waɗannan alamomin duk na sa su su zama center su ma. Sai na koma kan relative position. Yauwa, na danna wannan kawai zan danna. Idan na danna wannan zai dawo tsakiya ne, to kun gani. Sai in danna alamar mark, cupcake ɗin nan shi ma na danna alama ya zama center. Sai in danna alamar mark. So me abu na gaba da za mu yi shine mu je kan A ɗin nan. Bayan na je kan A ɗin nan, sai na danna alamar text. Zan ɗauko text. Shi zan sa sunan, idan misali sunanki za ki sa a wajen, ki sa sunanki. Idan sunan saurayinki ne, ki sa shi. So bari na sa bakery. Bayan ka danna, na sa shi haka, sai na danna alamar OK, sai na jawo shi ma haka bakery ɗin. Bayan na jawo shi, na gyara shi dai yanda ya kamata, sai na je kan font, zan canza mishi style kenan. Kun ga wannan AB ɗin nan ko? Sai na danna kan shi. Bayan na danna kan shi, sai na je zan yi amfani da wani font mai suna Magnifier, okay, Magnificent, Magnificent, gashi nan a ƙasa. So za ku iya downloading ɗin shi kamar duk wanda ba su kalla bidiyo da na yi bayani yadda ake amfani da font, yadda ake ɗauko font sababbi a sa su akan Pixel Lab. To za ku iya kallon bidiyo ɗin saboda ku gane abin da nake nufi. Yauwa, kun ga font ɗin ko? So sai na je na danna kan relative position, na sa shi a center. So abu na ƙarshe da zan ɗauko shine in ƙara ɗauko text. Kun ga T ɗin nan, under A ɗin nan kenan. Sai bayan na danna kan T, sai na danna edit. Bayan na danna edit, sai na rubuta misali kamar slogan. Za ku iya bincika slogan ɗin da kuke so. Slogan ɗin business ɗinki ko business ɗinka. Tasty and yummy. Akwai daɗi. Bayan na rubuta, sai na je na sa na canza font. Font ɗin kawai kowanne ka zaɓa a cikin application naka. Ka ɗan samu wanda yake da ɗan bold. Zan yi amfani da, bari na gani wanne zan yi amfani da shi, ko wannan ma zai mun, amma ba zan yi amfani, bari na yi amfani da Poppin. Sunan font ɗin da zan yi amfani da shi Poppin. Yauwa, gashi nan Poppins bold, gashi nan. Kun gani, za ku iya searching. So yauwa, to haka yayi min. Abin da zan yi yanzu, sai na yi curve nashi, na lanƙwasa shi ya zama yayi curve, saboda muna so mu sa shi a cikin wannan alaman ne. Kun ga alaman nan wannan ko? To abin da za mu yi kenan. Sai na je kan curve. Yauwa, ga curve, kun ga curve ko? Sai ka ɗan jawo shi dai kaɗan haka. Kana gwadawa ka ga yanda zai yi, kada ya yi yawa sosai. Yauwa, to text ɗin yayi girma, bari na ɗan rage girman shi. Yauwa, haka yayi min. Kawai sai na je kan relative position, na mayar da shi, in tabbatar yana center. Yauwa, sai in danna alamar mark, na ɗan jawo shi kaɗan. Yauwa, to haka yayi min. In ma bai yi maka ba, sai ka sa shi yanda kake so. So yanzu haka yayi min, na ƙara ragewa kamar yadda kuke gani. So yanzu abu na ƙarshe da za mu yi shine mu yi changing colors. Mu sassa color daban-daban ga waɗannan. So wannan abin da zan nuna muku yanzu na ƙarshe na canza color yana da matuƙar amfani. Ku tsaya ku kalla. Na san ban yi shi a baya ba. Yau zan yi shi, zan nuna muku dabarun da ake amfani da su wajen canza colors. So yanzu bayan na shiga, misali yanzu zan fara da wannan frame ɗin, shine na farko. So abu na farko da zan yi, sai na je kan shi, na je kan nan alaman, sai na je kan colors. Sai in danna alaman color ɗin nan. Kun ga zai koma red ko? So amma ni ba red nake so na yi amfani da shi ba, sai na je kan wannan. Ga color ɗin da zan yi amfani da shi nan, kun gan shi, ko kuma wannan. So yanzu kai za ka ce a'a, to ni ya zan yi in samu wannan color ɗin exactly? So abin da za ka yi, bayan ka danna alaman plus ɗin nan, kun ga alaman plus ɗin nan, zai fito maka da wannan abu. So sai ka danna kan pencil ɗin nan. Bayan ka danna kan pencil ɗin nan, sai ka rubuta color. Akwai abin da ake kira da color code. To a nan za ka rubuta color code ɗin. Bari na nuna muku color code ɗin, gashi nan, ga su nan. Kawai sai ka rubuta wannan 936342 shine color code ɗin. So ko kuma bari na rubuta wanda za ku yi amfani da shi. In dai kuna son ku yi irin nawa ne sak.
Sai ku rubuta C37960. Wannan shine color code ɗin da za mu yi amfani da shi. To bayan ka rubuta shi, sai ka danna, ka tabbatar ka danna wannan alamar mark ɗin nan. Yawwa, zai canza. Kafin ka danna, sai ka danna OK. So sai ka ƙara danna OK. So za ku gani, kun ga color ɗin da muka yi amfani da shi ko? To haka ake rubuta. Misali yanzu ka samo wani color code a Google, za ka iya zuwa kan Google ka ce mai ya baka color code na kaza, na business kaza ko makamancin haka. To zai baka color code, sai ka zo ka dinga caccanzawa daga nan. So yanzu bayan na gama, sai na gama da wannan, sai na danna alamar mark. So sai wanne? Sai kuma shi ma wannan da wannan, shi ma zan caccanza musu color. So yanzu bayan na danna kan wannan na farkon, sai na je kan color, sai na danna alamar enable, sai na koma kan alamar plus sign. Yawwa, sai na je kan alamar pencil ɗin nan, sai na rubuta color code ɗin. So kun ga alamar color ɗin da zan yi amfani da shi ko? Gashi nan. Sai na rubuta OK, sai na ƙara danna alamar OK. Shikenan, kun ga ya canza. Sai kuma wannan ko, shi kuma wannan alama, yanda zan yi na canza mishi color, zan yi amfani da wannan color, the same color da na yi amfani da shi a nan, da shi zan ƙara amfani a nan. Kawai sai na koma kan color. Bayan na danna color, sai na danna enable, sai na je ƙasa. Already kun ga color ɗin. Dama duk abin da ka yi amfani da su za ka gan sun fito a nan. Yawwa, kun gan shi. Ok, ga wanda muka yi amfani nan ko? Yawwa, kun gan shi. Da wannan da wannan muka yi amfani. So kun ga na samu sauƙi, ba sai na ƙara rubuta color code ɗin ba. So yanzu kawai sai na danna alamar mark. Saura kuma waɗannan text ɗin su ma za mu canza musu color. So bakery ɗin nan shi kuma sai na je kan A ɗin nan, bayan na danna shi kenan, sai na je kan color. Bayan na danna kan color, sai na danna alamar plus sign. Zan yi amfani da golden color ne. Sai na je kan alamar nan, alamar pen, sai na rubuta. So bayan na rubuta, sai na danna alamar mark. Kun ga ya canza ko? Gashi nan ya canza. Sai na danna alamar OK, sai na danna alamar OK again. Shikenan, kun ga mun canza wannan. So wannan shi tasty and yummy ɗin nan, shi zan bar shi a haka yanda yake. So ba sai na canza mai color ba. So yanzu ku tabbatar dukkansu waɗannan abubuwan suna center. Yawwa, wannan bari na ɗan gyara shi, na jawo shi ya ɗan yi haka. Ku tabbatar kowanne yana center kafin ku yi saving. So yanzu mun gama. Bari na sa shi a center da kyau. Yawwa. Duka ku tabbatar suna center, duk ku gwaggwada wannan nan ku sassa. Yawwa. So idan kuka tabbatar komai yana center, kawai sai ku je kan alaman nan. Kun ga alaman nan, sai ku je kan transparent. So yanzu abu na ƙarshe da za mu sa shi ne mu sa mockup. Yadda zai ƙara fitowa da kyau, ya zama 3D mai kyau. So yanzu sai na danna kan wannan alaman. Bayan na danna shi, sai na danna save as image. Bayan na danna, sai na sa wannan ya zama ultra, shine highest quality. So sai na danna save to gallery. Shikenan, very simple, ba wani wahala. Yanzu me wahala a cikin nan? A minti 15 mun gama. Kun gani? So saboda ma muna koya muku as a beginner level ne, amma da ɗan ace kun ɗan sassaba, duk za mu yi shi da sauri sauri sha hakan nan, ba wani wahala. Kafin mintocin nan mun gama. Saboda logo ɗin nan shi ba shi da wahala, ku daure ku iya sosai. A hankali a hankali za mu ci gaba da kawo muku videos wanda za ku amfana sosai domin ku iya abubuwa daban-daban, ku ilmanta, ku zama graphic designers na gaske. Waɗannan da su za ku fara, waɗannan duk beginner level ne. Akwai graphic designs ɗin da idan kuka yi sai an ce kai wannan professional ne. Waɗannan duk kawai muna fara yi ne ku ɗan fara koyan, ku san yadda abubuwan application ɗin yake aiki. Za mu kawo muku waɗanda suke trending ne, waɗanda ake amfani da su a yanzu. So amma muna so ku fara daga basic tukunna kafin mu je gaba. So bayan na shiga Photopea ɗina, yauwa, to sai na je kan, zan yi amfani da template ne yanzu. Bayan na shiga template ɗin nan, zan nuna muku mockup, gashi nan ba shi da ba, gashi nan cikin sauƙi. Ga mockup ɗin da za mu yi amfani da shi nan. Kun gani, ba wani scrolling da za ka yi sosai, kawai shine yana foko ko ka yi amfani da wannan ko ka yi amfani da wannan. So bari amfani da wannan. Sai na danna shi sau biyu. Bayan na danna, ka danna shi sau biyu, sau biyu, double click kenan, yauwa. Kada wani ya ce ya danna bai yi ba. Kun ga yanzu ya gama loading ko? So abu na farko shine na danna kan layer ɗin nan. Bayan na danna kan layer, wannan alamar farin nan, ba wai wannan wajen ba ko wannan, a'a. Mutane suna yawan cewa sun danna bai yi ba. Ga nan za ka danna wannan alamar farin nan, kun ga alamar nan? Bayan ka yi double clicking, Ka gani, double click, sai ka ƙara danna wannan idon ɗin ka kulle shi, shikenan. Sai ka koma ka ƙara danna layer ɗin nan, shikenan, very simple. Kun ga abin da na yi ko? Sai ka je kan file again, sai ka je open and place. Sai in danna alaman nan. Kun gani, ga abin da muka yi saving nan yanzu yanzun nan, gashi nan. Sai in danna shi, shi ma ka danna shi sau biyu. So kun ga shi yana loading. So wasu sun ce wai idan ba sa ganin open and place ɗin nan. So duk wanda baya ganin wani abu irin nawa, so ka je ka yi updating wayanka. Ka yi updating application ɗin. Idan Chrome browser ne, ka yi updating. Idan ba Chrome ba ne, ka yi updating tukunna kafin ka ce za ka yi amfani da wannan. So idan wayanka outdated ne, ba zai yi ba. So yanzu zan iya ƙara mishi girma haka. Yauwa, idan bana so kuma kawai na bar shi a yanda yake. So sai na sa shi a center kamar yadda kuke gani. Yauwa, yanzu ya hau center. Kawai sai na ƙara komawa kan file. Bayan na je kan file, sai na sa save smart object. Wasu sun ce ba sa ganin wannan save smart object shi ma. So abin da za ku yi, sai ku updating application naku. So kun ga ya sa smart object updated ko? Sai in ka danna kan nan, za ka ga abinka ya fito da kyau. Wow, beautiful. Kaga yanzu kai wannan ba wanda zai ce maka kai baka iya, baka san komai ba. So kun ga a hankali a hankali kun ga muna progressing. To mun fara daga beginner, ga shi yanzu har mun fara iya waɗannan abubuwan cikin sauƙi. So yanzu nan gaba idan muka kawo muku wasu abubuwa, sai ku dinga mamaki, ku ce kai ne, ni ne na yi wannan abu, wanda suka fi waɗannan ma kyau. So yanzu sai na danna kan file, sai na je kan export, sai na je PNG, na exporting as PNG. Yauwa, idan ya zo maka ya baka wajen quality, ka tabbata yana 100, ba wai ya zama 50 ko makamancin haka ba. So sai ka danna kan save, sai ka danna download. So insha Allah a video na gaba zan ƙara muku bayani wasu abubuwa. Akwai dabaru daban-daban da ake amfani da su wajen ƙara wa logo ɗinka kyau da sauransu, wanda duk za mu dinga kawo su a videos na gaba a hankali a hankali. Kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan duk mai tambaya zai iya dropping tambayan shi a comment section, insha Allah zan ba shi amsa. Idan akwai wani abu da za kuke so a ƙara muku, in Allah da sai ku faɗa mana a comment section, duk za mu yi muku domin ku amfana sosai. Za ku iya shiga Telegram group ɗinmu kuma domin samun duk abubuwan da muka yi amfani da su. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.